To fa, mai gayya mai aiki kenan. Na ta sauraron wannan waƙa da kai mai sauraro, na san ka ji daɗin wannan waƙa. To idan kana buƙatar waƙoƙi na musamman wanda shahararren mawaƙi wato Hamisu Breaker ya wallafa a wannan shekara ta 2026, za ka iya ka kasance da wannan tasha domin samun latest waƙoƙi na musamman domin ƙayata gobanku. Game da dukkanin waƙoƙin da kuke so, za ku iya ku rubuta wato Hamisu Breaker, sannan ku yi searching a Google naku, za ku iya ku samu waƙoƙi na musamman waɗanda ba ko ina za ku iya samun su ba. Amma idan kuka rubuta Hamisu Breaker kuka yi Googling, za ku iya samun waƙoƙi cikakku full ɗinsu ba tare da jinkiri ba. Ina masoya Hamisu Breaker? Hamisu Breaker fa ya saki album tuntuni, amma na ga har yanzu ba kwa bibiyar wa'annan wato album da wannan shahararren mawaƙi Hamisu Breaker ya saki a shekara ta 2026. Wannan waƙoƙi da shahararren mawaƙi ya saki, ku daga sauraro za ku tabbatar da cewa wannan mawaƙi ya yi wannan waƙa domin ku masoyansa, saboda farin cikin ku ya saki waƙoƙi na soyayya da kuma irin waƙoƙin da kowa idan ya ji zai yaba. To amma ban sani ba me yasa ba kwa bibiyar waɗannan waƙoƙi da shahararren mawaƙi Hamisu Breaker ya saki a shekara ta 2026. Shin ko ya muku wani laifin ne, ko kuma sauraron nasa ne kuka yi ƙasa da ji? Ku yi haƙuri, duk da irin abubuwan da aka samu na tsaiko wajen kawo album da wuri. To amma wani hanzari ba gudu ba. A dukkanin mawaƙan da suka kasance a wannan zango suna taka leda, babu mawaƙin da ya saurin kawo album nasa complete kamar yadda wannan mawaƙi ya saki nasa da wuri. Kada ku manta, wannan mawaƙi yana yin komai domin ku, yana yin dukkanin wasu waƙoƙi domin faranta muku rai a kowane irin lokaci. Amma masoya, ku dinga yi masa uzuri domin irin ayyukan da ake yi ana shan wahala wajen yi. Domin kama ga irin rubuta waƙa, kiɗa da dai sauran abubuwa da dama, ana samun wahala da kuma tsaiko na lokaci. Sai dai ku yi haƙuri. Kada ku manta, idan bidiyon ya burge ku, daure ku danna mana like, sannan ku dinga mana sharing, sannan ku dinga ajiye mana comment domin sanin ra'ayinku game da tashar. Mun gode da sauraro, a huta lafiya.